Shugaban Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina, Farfesa Armaya'u Hamisu Bichi, ya jaddada aniyarsa ta amsa gayyatar da Majalisar Wakilan Najeriya ta yi mashi dangane da ƙararsa da wani ma'aikacin jami'ar mai suna Shehu Abubakar Tadda ya kai a gabanta, da ya ce a matsayinsa na mutum mai girmama tsarin shugabanci, dole ne ya amsa gayyatar duk da an samu tsaiko wajen isowar takardar a ofishinsa.
To alhamdulillah, da farko.
Haka zalika Farfesa Bichi, a yayin da yake shaidawa manema labarai yadda lamarin yake tsakaninsa da shi Shehu Abubakar Tadda da kuma ita kanta jami'ar, ya bayyana cewa shi babu wani abu na ƙin jini da ya nuna wa Shehu Tadda da a halin yanzu jami'ar ta kora.
Tun da ya dawo sai ya zama maƙiyi, ya ci gaba da rubuce-rubuce na ɓatanci a kaina a social media. Ban biye mai ba har Allah ya bani shugaban jami'a na riƙo, ya ci gaba da abubuwan da yake bai fasa ba. Aka a lokuta da dama in management suka ga rubutun da yi cewar a matsayin shi na ma'aikaci bai kamata ya shugaba wannan rubutun ba, a bashi query, ya ruga wajen ƙungiyar mu ta ASUU, ya ce yana neman alfarma, su zo su roƙan in yafe mai, su zo su roƙa in yafe, a janye query, har ta kai aka bashi last warning letter duk aka janye.
Bichi ya kuma bayyana cewa hasali ma shi ya samarwa Shehu Tadda aiki a jami'ar ta Fuduma a lokacin da ba shi ne shugabanta ba, amma ya nemi alfarma kuma Allah ya sa aka amsa buƙatarsa aka ɗauke shi aikin.
Har ga Allah, shi wannan mutumi da ya wannan ƙorafi mutum ne da ya ci moriyata fiye da kusan kowa zan ci. Na farko, ni na sa aka ɗauke shi aiki a wannan jami'a a lokacin vice chancellor mu na farko, Professor Ayatse. Bayan an ɗauka aiki, ya sami scholarship ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin yana gwamna a Kano, ya tura shi karatu Ukraine. Na zo na roƙi shi vice chancellor Professor Ayatse, na ce taimaka ya bar shi ya tafi wannan karatun. Aka bar shi ya tafi karatun. Da ya je Ukraine wata 6 ya kasa yin karatun, ya dawo. Da ya dawo, vice chancellor ya ce to mutumin da ba zai iya karatu a ƙasar waje ba, inda karatun ya fi sauƙi a kan nan, me za a iya yin aiki, ba zai iya aiki a nan ba na koyarwa. Ya ce a kore shi. Na roƙai, na ce da Allah sa a yi haƙuri a bar shi ya gwada a nan ɗin.
Farfesa Bichi ya ce bayan maganar samun aiki, akwai sauran abubuwa da dama na taimako da ya yi wa Shehu Tadda da suka haɗa da kau da kai da yafiya kan laifukan da yake yi, tare da bashi damar tafiya ƙasar China domin ƙara ilimi.
An ce idan kai tafi kai karatu shekara 2, to za ka mai da biki na shekara 4. To bai gama wannan abin ba na mai da bikin, saboda haka ya san ba zai tafi ba. Yana ta surutai, abokan shi suka ce ai ni ba irinsa ba ne ya zo ya roƙan, zan ƙyale shi kamar yadda na yafe mai a baya. Ya kasa zuwa dai har labari ya zo min. Da na ji, na ce ku je ku ga mai ya rubuto, za a yafe mai tafi. Ya rubuto, na yafe mai tafi. Da zai tafi ma ya zo ya godiya, yana sauka a ƙasar China ya ci gaba da abin da yake.
A ɓangare guda kuma mun tuntuɓi Shehu Abubakar Tadda domin ji daga bakinsa dangane da lamarin, ga kuma abin da ya shaida mana.
Ƙorafi ne na kai akan yadda ke gudanar da mulki a jami'ar Dutsin-Ma. Ƙorafin nawa ya haɗa daga ƙorafe-ƙorafe daga mutanen gari wanda yake amfani da ofis ɗin shi yana sawa jami'an tsaro suna kama su haka kawai saboda kawai sun yi challenging ɗin wasu abubuwan da yake yi a makarantar. Kamar misali su Malam Zaharaddini da sauran wasu 'yan Dutsin-Ma waɗanda DSS sun kama su an kai su wajen 'yan sanda, daga baya suka ƙwaci kansu da ƙyar. Sannan daga ciki har da tsayar da albashin ma'aikata da yake yi ba tare da bin dokoki ba yanda ya kamata, da queries da kuma dakatar da mutane da yake yi da kuma haƙora da yake wa mutane ba tare da bin ƙa'idojin da aka saka a makaranta ba. Waɗannan su ne ƙorafe-ƙorafen da na kai wa majalisa. Sannan daga cikin ƙorafin da na kai, bana magana akan korata da yayi daga aiki, kamar yadda na gani ya gaya wa BBC. Ya gaya BBC cewa ba shi ya kore ni daga aiki ba. Tabbas ba shi ya kore ni daga aiki ba. Governing council ne suka kore ni daga aiki. Amma kuma wannan case ɗin yana kotu, so ba shi na kai wa majalisa ba.
Sai dai kuma Farfesa Bichi duk a cikin jawabin da ya yi, ya musanta cewa ya sa an kori wasu ko kuma riƙewa ko rage kuɗin ma'aikata ko ma cin zarafinsu kamar yadda mai ƙorafin yake zargin sa da yi.
Yawwa, to shi ma wannan akwai lokacin da muka ɗau ma'aikata, muka kira hukumar da take biyan albashi, wato IPPIS, suka zo nan Wajen satin su 2 suna enrolling ɗinsu yadda za a ba su albashi. Aka gama suka koma. Wa'annan duk da kai suna korafin a cikin wannan sati 2 ba su zo sun yi ba. Mutanen nan lokacin da suka koma Abuja suka ce ba za su ƙara yi ba. Mu ba mu ne alhakin ɗaukar biyan ma'aikata ba, IPPS ne. Tunda sun ce ba za su yi musu ba, wannan ba aikinmu ba ne. Kuma a cikin letar da aka ɗauke su an ce wannan leta ta ƙare bayan shekara ɗaya. To tunda ba su je sun yi capturing a IPPS ba har shekara ɗaya ta yi, ya nuna cewa su ba ma'aikata ba ne. Wannan shine so mutane suke ta zazzaga su suna surutu nan su surutu nan, inda suna da gaskiya ai da an taimaka musu. Amma su suka ƙi zuwa aka yi sati 2 mutanen nan na nan, kuma yawancinsu dama duk suna da aikin yi, suna ba su ba aikinsu ba, shi yasa suka kasa wannan capturing ɗin.
A yanzu haka dai majalisar ta tarayya ta kira farfesan da ya bayyana a gabanta tare da Shehu Abubakar Tadda a ranar 18 ga watan Satumba na shekarar 2024 domin jin ba'asi kan lamarin. Ismail Abba daga Jakadiya.